Honorable Alhaji Bala Saunawa, mai girma Honorable Alhaji Yusuf Barmu, dukkan su a siyasance uwayen gidana ne, kuma ina alfahari da su a kowane lokaci. Kuma abin jin daɗi, yanzu suke shugabantar campaign council ɗina, musamman suka wata ɗaki suka zo nan wurin tare da sauran campaign council members ɗinmu domin shaida wannan tallafi da za mu bada. Da girma sabon shugaban ƙaramar hukumar Katsina, Honorable Isa Gida, shugaban jam'iyyar wata APC na ƙaramar hukumar Katsina, wakilin jam'iyyar mu na jiha Alhaji Babangida Shinkafi, sauran shugabannin jam'iyya a matakun mazaɓu, sauran jama'a, ina wannan sallama da ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda a cikin ikon shi da yadda shi ya ba mu iko kamar kowace shekara, yau ma ga Allah ya sa mun sake haɗuwa domin mu gaisa kuma mu ba da ɗan tallafi wanda zai ɗan taimaka wa mutane domin yin hidima azumi. Wannan, kamar yadda jama'a kuka sani, ba wani abu bane ba wanda za ka iya cewa kana iya yi ma kowa, amma tallafi ne wanda Allah ya ba mu iko kuma ga ya dace mu yi, mu ba da gudunmuwanmu domin shugabannin jam'iyyar nan su ma su san cewa lalle suna da wakilci a zauren majalisa, kuma ana yi da su. Ni da ke wakiltar su ina tare da su, ko muna shawara duk abin da za mu yi. Akwai shugabanci na jam'iyya a matakin jiha da matakin karamar hukuma. Duk abin da za mu yi mukan gaya musu ko mukan nemi shawarar su kuma a yi da su insha Allah. Da wannan ne nake son in ƙara jawo hankali ga sauran masu madafun iko waɗanda ke cikin wannan gwamnati, kowa ya shigo da abin da Allah ya sauke ya taimaka wa shugabannin jam'iyyar nan musamman da kuma sauran al'umma, domin ta haka ne kadai za a taimaka wa mai girma gwamna bisa namijin ƙoƙarin da yake yi. Kamar yadda aka sani, yanzu haka maganar da ake yi, irin yadda aka ba da abinci shekarar da ta gabata, mazaɓu mazaɓu, ko yanzu wannan shirin yana nan. Mai girma gwamna har ya ba da umarni tuni, yana jin jiya an fara wannan sanwa abincin, kuma ana yi ne gwargwadon iko yadda za a taimaka mutane a rage masa raɗaɗin halin da ake ciki. Ina son ƙara amfani da wannan dama in roƙe mu, matsayin ku na shugabannin jam'iyya, wannan abun haƙƙin ku ne, ku sa ido inda duk ga an yi ba daidai ba ku yi magana, ku ba da shawara domin a gyara wannan al'amari. Duk abin da za a yi, ko an gaya ma ko ba a gaya ma ba, hidimar ka ce, jam'iyyar ka ce, gwamnatin ka ce, da kai ake yin ta. Inda duk kaga an yi ba daidai ba, ka yi magana. Mu kuma bi izinin Allah ta'ala za mu shigo mu ga an yi abin da ya kamata domin abin nan ya isa ga al'umma yadda ya kamata. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya shige mana gaba. Kamar yadda MC ya hidi, ɗan tanadin da muka yi a shugaban kowace mazaɓa za a ba ta ₦200,000, ita kuma a party headquarter ta local government za a ba ta ₦300,000. Sa'annan matasan da ke nan wurin, kada ku matsa ma kowa, kada ku bi kowa. Ina zuwa, ku ba da mutum guda, za a ba da ₦50,000 naku. Ku tsaya ku ji, shegen duk da ya bi wani to ni da shi. Wallahi tallahi shiga zan tube yanzu, ina gaya muku ne, domin da mutum guda za a ba shi ₦50,000 naku. Ban ce ku zo na muku matsa ma wani. Idan na ga wani ya zo wani ya matsa ma wani, wallahi tallahi ni da kai. Muna godiya, Allah ya saka da alheri, Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Assalamu alaikum.
Ya sa zaɓen shi karo na biyu ya zo ana post ba ma mai jayayya. Kun ga ya kamata tun farko, a karo na biyu aka sake ba shi dama, ya zo ya sake maimaitawa. A karo na uku ban san inda Allah zai kai shi ba. Na san dai ba zai bar karamar hukuma ba sai da Allah ya ba shi, wato ba zai bar jiha ba sai da Allah ya ba shi abin da ya fi jihar. Yana nan mune mai fata alheri, muna kuma goyon bayan shi bisa ga dukkan wannan hanyoyi da yake bi na alheri. To ni a matsayina na uba, tun ban san abin da za a ba da ba, tun ban san abin da za a yi ba, zan tallafa mu jam'iyya da ɗan wani abin za su tsara bisa ga abin da aka ba su. Ina son kowane ward zan ba shi 10,000, 120,000, ɗan wani lokacin man zan ba 30,000, 150,000 su sha shayi. Salamu alaikum, Allah samu yi matasa ina tare da su, ina maganar jam'iyya ne. Saboda haka jam'iyya ita ce uwa uba, duk wanda ke ciki na ciki, wanda bai ciki bai ciki. Salamu alaikum.
Kaddamar masu da kuɗaɗen su cikin envelope kai tsaye. Kani ayoyi to ina a kawo zaren. Yawwa, baban mu ya ce a kawo kayan yadda suke. To ga Allah bai yana diwa su ɗari bayan ɗari. Wakilin arewa za a fara da shi, mu ɗan dawo ba yadda za a ɗan ɗauko su hotuna. To wakilin arewa an sha hannu biyu, ku gaisa da babanmu, ga kuɗin ku an ba ku. Yawwa, 200,000 lakadan ba ajalan ba, kuma kashe da ji babanmu. To kaga kenan kashe su za a yi kenan aka shirye. Allah ya saka da alkhairi. To ina wakilin arewa biyu, matsaya gaba. To wakilin arewa biyu shi ma zai anshi kuɗi naira 200,000 a madadin wannan mazaɓa mai albarka.
Wanda ba
Ina gabas wani?
ba transfer ba, kuɗi cash ɗin.
Baba ya ce babu transfer sai cash. To mun gode sosai. A akwai saura babanmu guda ɗaya, ga wakilin gabas wannan ƙwarai kuwa.
Gabas one.
Ga shi nan kusa da kai ranka shi.
Wannan ta yi kama da gabas. Kuɗi kashe da kamar yadda ɗan majalisa ya yi alƙawari, ba transfer ba, ba cek ba, ba kuma ajalin ba, ba kashe da.
To Allah ya saka idan Allah mu haɗa hannu mu da'a wasu mu taya su murna baki ɗaya. Ranka shi ɗaya, mun gode sosai. To za mu zauna kafin mu kirawo ba'ari na gaba. Ina wakilin gabas 2? Ina wakilin gabas 2? Ina wakilin kan giwa? Wakilin kan giwa, wakilin kan giwa, ina wakilin kan giwa? To ina wakilin kudu 1? To da Allah za ku tsaya nan ku uku, za mu dan ba da wuri saboda masu ɗaukar hoto sun ce ana tare yadda ake ɗaukar hoton. Ubanmu wani rabu Yusuf Barmu shi zai mika wannan gudunmuwa kai tsaye. To na gabas 2 zai matso ya anshi nashi. A ba da ya ba da. Ranka shi ne a ba da kuɗin. Yawwa, gabas 2. To ga kuɗi nan an miƙa hannu da hannu. Ina wakilin kan giwa? To shi ma ga gudunmuwa nan ta naira 200,000. To ina kudu 1? To bismillah. To muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi Honorable Yusuf Barmu, mun gode sosai. To za mu gayyaci Honorable Isa Mai Gida da AD Saude, zaɓaɓɓen ciyaman na ƙaramar hukumar Katsina, domin ya miƙa tallafi na gaba kai tsaye. Ina kudu 2? Ina wakilin kudu 2? Wakilin kudu 2 yana kusa? Yawwa, to bismillah. To ina wakilin kudu 3?
Sun ce a riƙa ɗaukar babban kodin nauyi, amma na rantse da Allah duk saurin da kai kake yi bayan la'asar. Kudu siri, muna godiya. Ina wakilin Shinkafi A? To muna godiya sosai, Honorable Isa Migiran AD Saude, matashi na matasa. To za mu gayyaci ubanmu Sarkin Zango Alhaji Lawal Abu Yan Kaba domin ya miƙa gudunmawa ta gaba. Ina wakilin Shinkafi biyu? Wakilin Shinkafi biyu a Shinkafi A, Shinkafi B. To ga kuɗi na hannu da hannu ga Nariya Garau. Ina wakilin Yamma 1? Bismillah. Ina wakilin Yamma 2? To bismillah. To ubanmu Sarkin Zango Alhaji Lawal Abu Yantaba, muna godiya, Allah ya saka da alheri. To za mu gayyaci mai gaya mai aiki domin ya miƙa ma jam'iyya, Honorable Ali Abu Albaba zai dawo nan domin ya miƙa ma jam'iyyar APC wanda Alhaji Mustapha Goma bai zai ansa. Kai da ganin wannan miƙa ka san kayan ne ya ciki. Honorable, ina saƙon nan na matasa da kace 50,000? To ina wakilin matasa da muka ce ko da muka je naɗin jama'a da ni ma aika na ba kuɗi. Ban san me yasa aka yi da kai haka sosai ba, adalci kake yi ko? To ga wani rawan sai yana kilgawa sun kai 50 daidai sannan za a ba da. To amma wani rawar ya ce in aka shiga wata matsala kai za a kawa. Babu wata matsala. To a madadin matasa ga wakilin sunan siyasa a madadin su, kuma za a yi wannan taro da da